Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdulwahab Adamu. Ina so in yi tsokaci a kan Maulud. Ni kuma ba zan ja aya ba kuma ba zan ja hadisi ba. Amma ina ganin a shekaruna ya kamata in san abin da yake da kyau kuma abin da baya da kyau. Ni dai bana maulud. That is, bana hawan titi in ce ina bin jama'a ko kuma ina waƙe-waƙe a kan haihuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ganin cewa nike, gani nike cewa da wanda ya yi maulud da wanda bai yi ba, a bar ma Allah. Duka dai muna yi saboda soyayyar Annabi ne. Kuma ina ganin dukkanmu da ɗarikan da Izala duka kayan Annabi ne. Kuma wannan fa aljannan fa ba wanda Allah ya ce ko kuma ya ma alƙawari cewa wane kaza zai shiga aljanna. Wannan abun fa na rabo ne. Wanda Allah ya yi da shi zai shiga. Jama'a, ya kamata mu gane haka, mu daina zagin junanmu, mu dai yi abin da ya kamata, mu yi koyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ban so mu dinga tsokanan juna, ana pointing fingers ma juna akan mauludu. Su wayanda suke mauludin suna yi saboda son Annabi ne. Inda suka yi shi ya rage tsakaninsu da Allah. Kai da ba ka yi da kake yi a ɗaki, wannan ya rage tsakanin kai da Allah. To ne me ita fa addinin Musuluncin nan fa ta fi komai sauƙi a duniya. To ne me kuma hayaniya? Jama'a, don Allah mu canza, mu gyara kanmu domin gyara addininmu. Assalamu alaikum.